Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Sunana Nura Abdullahi, inda zan karanto muku shirin Crypto News Hausa na yau. Kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya mana like, ya subscribe, ya share, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. Da farko za mu fara da jaridar U.Today, inda suka kawo labarin cewa wannan coins ɗin abokin hamayyar Shiba Inu, wato Floki Inu, ya tashi ya ba da riba da 22% sakamakon yanayin kasuwa da kuma su wato team na wannan coins ɗin, inda suka bayyana wasu gyare-gyare da sauye-sauye da suka yi dangane da 2023, wato roadmap nasu na 2023, wadda hakan ya taimaka wajen ƙara tashin coins ɗin da kuma ma yanayin tashin shi da ya yi na yanayin kasuwar da ta motsa. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wannan coins ɗin na Shiba Inu fa an yi massive sell off, wadda hakan kusan ya jawo a 'yan cikin mintuna coins ɗin ya farashin coins ɗin ya faɗi, wadda kusan an yi massive sell off wadda ya kai kusan 100 billions na Shiba Inu ɗin, wadda hakan ya jawo faɗuwar wato farashin coins ɗin a cikin 'yan mintuna. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wato burning rate na Shiba Inu ya tashi kusan da wato 7000% a last 24 hours, inda kusan suka yi burning na adadi mai yawa na shi coins ɗin na Shiba Inu, wadda kusan adadin da aka yi burning kusan ya kai ƙwaya wato miliyan 314, wadda kusan haka ya sa wato farashin coins ɗin a last 24 hours ɗin ya tashi da 13%, wadda wannan kusan babban nasara ne ga su Shiba Inu ɗin ganin yadda suke burning ɗin, wadda ga nan kusan burning rate ɗin yadda yake tafiya, wato yana tafiya yadda ya kamata, yana ba da abin da ake so, wadda kullum kusan dai ƙoƙarinsu shine farashin coins ɗin ya motsa, wadda kuma ana hoping idan kasuwa ta juya akwai yiwuwar wannan coins ɗin na Shiba Inu shi ma ya juya ya ɗan ba da riba yadda ya kamata. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wannan coins ɗin na Pepe wato ya cimma wani sabon nasara, inda kusan ya yi tashi ya wani tashi na ban mamaki, inda ya tashi da 88%, wadda kusan wannan babban abun mamaki ne, kusan yanayin irin motsawan da ya kusan a cikin meme coins ba wanda kusan ya tashi da wannan percentage ɗin, wadda a baya kusan investors da analysts da dama kusan suka ta ma wannan coins ɗin wato irin wato ɗan wato suka dinga zamba, wato tsokanan wato suka dinga irin kaman tsokanan shi wannan coins ɗin ganin irin zuban da yake yi, wadda suka dinga kushe shi, wadda gashi nan kusan dai motsawan kasuwa ya sa coins ɗin ya motsa yadda ya kamata. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wato wannan dattijon trader mai suna John Bellingham, sakamakon tashin da Bitcoins ya yi ya kai dala 30,000, ya jawo hankalin shi, wadda har ya sa ya yi magana, inda ya bayyana cewa yana hoping cewa akwai yiwuwar wato kasuwar ta ci gaba da motsawa, musamman sakamakon abin da ake ƙara fuskanta, wadda idan aka samu nasarori, musamman dangane da cewa Amurka ta amince da Bitcoins a matsayin ETF, kusan zai ƙara kasuwar wato daraja da ƙima yadda ya kamata, wadda ake tunanin kusan Bitcoins za a samu wato damammaki a kan shi a wannan shekarar, wadda da kusan sai shekara ta gaba ake tunanin samun wato bull run, wadda yanzu kuma kusan wasu suke ganin wannan maganan koma dip ɗan bayan nan da za a koma kusan babu shi yanzu, sai dai a yi maganan kuma ya a wato yin sama, wadda duk da dai duka hasashe ne, babu wanda zai baka wato guarantee 100% cewa ga yadda kasuwar za ta yi. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wato fa wannan si wato co-founder na Gemini, wato wannan exchange ɗin, ya fito ya yi magana dangane da wato Bitcoins, inda ya bayyana cewa Bitcoin zai iya zama wato Bitcoins will be the best trade, wato akwai wato Bitcoin zai iya zama mafi kyawun wato cinikayya a wannan shekarar Fiye da sauran shekaru, wadda yake ganin cewa yake ba da shawara kuma wadda zai siya Bitcoins, wato ya siya tun yanzu ya adana, ganin cewa yana ganin idan har wato aka yi approve, aka amince da cewa Bitcoins a matsayin ETF, kusan yana ganin cewa fa mutum ba zai samu damar siyan Bitcoins ba sakamakon irin tashin gwauron zabin da zai yi idan har aka amince da Bitcoins, wadda kusan wannan abu mai wahala ne, wadda kusan an jima shekara da shekaru ana neman wato hukumomin American su amince da Bitcoins a matsayin ETF, amma suka ƙi, wadda wannan dai ba mu sani ba sakamakon kamfanonuwan yanzu da suka nema manyan kamfanonuwa ne, ko da yiwuwar a amince musu, wadda kusan idan har aka amince da wannan wato Bitcoins a matsayin ETF, sai yadda kasuwar ta yi kawai, wato ba ƙaramin ɗaga kasuwar zai yi sosai sosai ba, wadda wannan kusan kawai labari ne ma amma ya sanya kasuwar ta motsa, bare kuma a amince wato da shi ɗin, wannan zai ba da mamaki yadda ya kamata. Sai kuma nan inda Crypto Potato in suka ƙara kawo labarin cewa wato Bitcoins a dala 30,000, wadda suke maganar cewa wato a June 2022 ana wato bear market, inda a April 2023 bull market, wadda a June kuma wannan watan da muke ciki wato ETF market, wadda wato kenan yanzu ba ma bear ba ma bull, wato wani lokaci ne wadda za a ce mai ETF market sakamakon filing na wato ETF da aka yi, wadda hakan ya sa wato Bitcoins ɗin ya motsa yadda ya kamata, wadda wannan kaman wato wani ɗan alamu ne suke ɗan bayarwa dangane da kasuwar. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo labarin cewa sakamakon yanayin tashin da Bitcoins ya yi irin na lokaci ɗaya, wato fa yanayin pattern da alamomi da ya nuna, wato fa traders suna ganin cewa akwai yiwuwar a ɗan dawo baya kamar dala 28,000 kafin daga kuma daga nan sai a ɗaura mataki na gaba, wato sai Bitcoins ya ɗan ja numfashi, daga nan kuma sai a ɗaura inda ya kamata a ƙara yin sama. Duk da wannan kusan hasashe ne, babu tabbas. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wato yanzu wannan wato Ripple sun sami license na wato payment provider a Singapore, wato za su iya abin da ya shafi irin wato digital payment da kuma product da kuma services a cikin faɗin ƙasar, wadda wannan babban nasara ne ga su Ripple ɗin. Sai kuma nan inda Decrypt Media suka kawo labarin cewa kusan ƙasa da 0.1% na users na wannan wato wallet ɗin ta Atomic Wallet wadda aka yi hacking na kusan dala miliyan 100, kusan wannan hacking ɗin ya shafi wato ƙasa da wato ya shafi users nasu ƙasa da 0.1% wato ya shafa, wadda kusan wannan hacking ɗin bai kusan 0.1% kusan za a ce ma bai shafi mutane da dama na wannan wallet ɗin ba kenan. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wannan chairman na hukumar nan na Federal Reserve ta America, Jerome Powell, ya yarda wato da irin ƙarfi da Bitcoin yake da shi da irin juriyan da Bitcoin yake da shi, inda ya bayyana cewa za a iya wato sanya Bitcoins a matsayin long term asset, wadda yake ganin irin ƙarfi. Wato wannan kusan maganganun shi na shi wannan Federal wato chairman na Federal Reserve kusan a gaban majalisa ya gayi maganganu wadda yake nuna cewa kusan fa yanzu kasuwar cryptocurrency ƙasar America ta amince da shi, illa ɗan gyare-gyare da ake, wadda hakan ya jawo hankalin investors da dama, wadda ake ganin kusan a baya a yi ƙasar American kusan kamar bata amince da shi ba, wadda yanzu kusan duniya ta gane cewa America ta amince da cryptocurrency, illa ɗan gyare-gyare da suke buƙatar a yi wa kasuwar. Sai kuma nan inda Cryptopolitan ɗin suka sake kawo labarin cewa wato Binance ta Brazil tana fuskantar bincike daga wato 'yan majalisar dokoki na ƙasar, inda ake buƙatar shi wato director na Binance ta Brazil ɗin ya fito ya kawo shaida, wadda suke ganin akwai wasu dokoki na ƙasar wadda ya karya dangane da wato gudanar da al'amuransa a cikin faɗin ƙasar. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wato Polygon Labs, kamfanin nan na Polygon Labs yana cikin jeri Na top 100, wato kamfaninnuwa wadda suka yi tasiri a ɗan lokaci a cikin wannan shekaran. Wato shi kamfanin na Polygon Labs yanzu yana daga cikin wato kamfaninnuwa ƙwaya 100 wadda suka yi tasiri a cikin wannan shekarar a ɗan ƙanƙanin lokaci, wadda wannan babban nasara ne ga su Polygon Matic ɗin sosai sosai. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wato wannan Shiba lead developer, wato Shytoshi Kusama, ya fito ya bayyana cewa shi fa ba wasa yake yi dangane da maganan Shibarium ɗin nan ba, inda ya fito ya tabbatar da cewa maganan wato kusan wato maganan kammala wannan network nasu na Shibarium ɗin, ya bayyana cewa ya kuso su ya gabato, inda yake ganin cewa nan ba da jimawa ba za su gama, wadda kusan yanayin maganganu da community suke masa a Telegram da kuma Twitter ya sanya ya fito, wato kusan abun ya ɓata mai rai, shi yasa ya fito ya faɗi wannan maganar cewa ba wasa ɗin yake ba. Wadda kusan wani lokacin community sukan matsantawa wato developers, kusan community galibin su ba su da wato haƙuri, sakamakon duk da wato duk irin ƙoƙarin da wannan developer yake, amma su community na Shiba Inu ba su kalla ba da suka tunzura shi ya faɗi magana. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wato wani babban wato wani CEO na babbar wannan exchange ɗin ta ƙasar California wadda ake kira da BitGo ya fito ya bayyana cewa nasarar Ripple dangane da wato shari'ar da suke da hukumar nan ta SEC wadda aka ɗau shekaru ana yi, wato yana ganin nasarar su nasara ce ta kasuwar cryptocurrency baki ɗaya. Wadda kusan wannan wato irin nasarori da hukumomin suke samu na su na wato exchange ɗin da suke samu ta Binance da kuma Coinbase ya nuna cewa sakamakon ana ganin shi shari'ar na Ripple bai ma kai nasu ba, kusan yana buɗe ƙofa ga wato nasarori ga shi Ripple ɗin, wadda wannan babban nasara ne. Kuma wannan magana ta shi haka ne, nasarar Ripple nasara ce ta kasuwar baki ɗaya. To a nan muka kawo ƙarshen shirin. Muna da buƙatar mai kallo ya mana like, ya subscribe, ya share, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin updates. Na gode, a huta lafiya, sai kun ji mu a cikin wani shirin.